Na Ma'aruf Abdulrahman.
A kwanan baya mun ɗauki bidiyon ka akan wata shari'ar kun kai tsakanin ka da wani bawan Allah. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin abin da ya faru a baya.
Na nemi rancen kuɗi ga shi wannan mutum domin ta asibiti, naira 7,000. Bayan ya bani 7,000 ɗin, ya sa su ga hannun Abdullahi Altine sun kai ni asibiti, sai dawo ya mai da abin neman a tabbatar mai da ciniki cewa na sayan mai da gidana naira 150,000. Alhali ban sayan mai da gidan ba, sai kai ni kotu. Kotu ta anshi gidan ta bashi.
To baba, bayan wannan abu ya hita, ko ka samu kira daga wasu hukumomi ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane?
To, akwai Grand Kadi wanda ya yi min umarni ga in taho, ya kira ni. Na zo na same shi, ya tambaye ni bayani, ne masa bayani bisa ga abin da ke faruwa.
To bayan kaya mai bayani, ko akwai wani mataki da ɗauka kila na kiran waɗancan alƙalan ko wasu alƙalai ko kuma wani abu daban?
Ya tara alƙalan duka gaba ɗaya wa'anda abin ya faru tare da su. Mun yi magana kuma tare da su a wurin.
To wane mataki ya ɗauka a kan abun?
To, abin da ya ɗauki mataki, ya ce zai yi bincike, kuma in ya yi bincike zai ba da dama domin a yi appeal. Idan aka buɗe appeal, a ci gaba da shari'ar domin ya bincika ya yi ma mai gaskiya adalci a tsakaninmu.
A tsakanin kila ku biyu ɗin, ko in ce a lokacin da aka kira ka, ko ka fahimci akwai wani kuskure da ka samu a lokacin shari'a wanda ya ja ma abin da ya kasance da kaya?
A lokacin da abin ke faruwa, bayan karɓi gidan da kotu ta yi ta bashi, to ya kasance ni kuma raina ya ɓaci, hankali na ya tashi.
Kayan ta karɓe gidan.
Na'am.
Ko ka gano wasu kurakurai da ka yi waɗanda suna jawo maka matsalar da ka samu?
Eh, to kurakuran bayan karɓe gidan ne. To sai ne wasu maganganu na kuskure, kurakurai sun ka shiga ciki. To kuma har ya kai na haɗu maganganu wa'anda a na ƙetare haddi.
To baba, bayan kun haɗu da mai girma Grand Kadi, ko akwai wani mataki da nuna maka zai ɗauka a kan sha'aninka?
Bayan mun haɗu da Grand Kadi, ya kira ni, mun zo mun zauna da sauran alƙalan da sun kai hukuncin. To sai na fahimci na yi kurakurai a cikin maganganun da na yi, wanda shi mai girma Grand Kadi ya ce zai yi bincike bisa ga waɗannan matsaloli domin a buɗe appeal ɗin domin a ci gaba da shari'ar. Saboda haka ina ba ma'aikatar shari'a haƙuri da sauran dukkan wanda abin ya shafa, a yi haƙuri.
Na farko, sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma chairman, kwanaki 2 kun ɗauko labar, ko in ce kun haɗu da wani bawan Allah wanda ya labarta maku wani yanayi da yake cikin rayuwa, wanda bayan an ɗauki jawabai ne an samu mutane da dama waɗanda na shigo cikin al'amarin bawan Allah na sun kaci za su yi ƙoƙarin ganin cewa an bi kadin abin, an tabbatar da cewa idan yana da gaskiya a tabbatar mai da ita, in kuma aka san haka to shi kenan. Na daga ƙarshe kuma akwai mai girma Grand Kadi na jihar Zamfara wanda an ka ce ya kira ku. Ya kiran ya kasance, kuma ya kun ka fahimci kiran?
So hayo jiya dai zan faɗa ma kamar tambayoyin da kai muna wancan lokaci na cewa muna sane da matsalar koko mun shigo ciki, kowane mataki mun ka ɗauka. Hayo jiya ita ce dai kamar yadda na faɗa maka cewa shari'a saɓanin tunani ce, ba saɓanin hankali ba, don shari'a gaba ɗaya hankali ka yinta. So na gaya ma cewa bayanan da ya bayar, idan an ka bi ko an ka bincika, mai yiwuwa akwai akasi wajen yin shari'at, na cewa ƙarar da ya ce an yi har alƙali ya kai shi gidan yari, ina tunanin akwai inda ya samu kuskure bayan hukuncin da kotun farko ta yi.
Bai yi appeal ba har kwanukan appeal sun ka wuce, an ka dawo an ka sa ƙarar zartar da hukunci, kuma mun ce maku za mu bincika. Bisa ga binciken da mun kai, na farko yanzu haka ina tare da ainihin kwafin shari'at na ita kotun farko wanda gashi nan. Hukuncin da alkali ya yi, ya yanke hukuncin ne na farko bisa ga hujjoji da dalilai da kuma tabbatar shaidu na mutum biyu da an ka samu, wanda yake ita kotun shari'ar musulunci tana amfani da shaidu na mutum biyu, ingantattun mutane ko ingantattun shaidu. Kotun farko ta yanke hukunci a bisa wannan dalili da wannan hujjoji bisa ga binciken da mun kai. Na biyu, bincike na biyu, shi wanda ake kara, wai wanda ake kara bai yi appeal ba har kwanukan appeal sun ka wuce, kana ya appeal a babbar kotu, Upper Shari'a Court 2, kuma ba a buɗe mai wannan appeal ba. Wannan shine bakin nan shari'a ta tsaya, ba sakacin shari'a ba ne, ba kuma alƙalai ne ya murɗaya ba ko sun kai rana ko sun kai ba daidai ba. Ga kwafin shari'ar nan, hukuncin da an ka yanke, an yanke shi ne bisa ga hujjoji. Kana appeal ɗi ne abun da ya sa ba a ci gaba ba saboda ya shi out of time, bayan lokacin da an ka ba shi dama ya wuce. Kuma ga ƙa'idar shari'ar musulunci, idan mutum bai yi appeal ba, lokaci ya wuce, mai ƙara tai yana da dama ya zo ya sa ƙara zartar da hukunci. Wannan shine. Bisa ga binciken da muka yi, muna cikin wannan bincike, mai girma Grand Kadi, alƙalin alƙalai na jihar Zamfara, ya muna wani kira na gaggawa. Kuma mun ɗauko wannan mutum tare da ma'aikata na, mun zo ofishin Grand Kadi, kuma ya tambaye shi, ya mai bayani from A to Z, tun daga farko zuwa ƙarshe. Bayan bayanin da ya mashi, cikin minti 10 ya haɗa wannan alƙalai gaba ɗaya, ya ce bayani gabansu, ya yi bayani, sun kai bayani, muna zaune a wurin. Shi mai ko wanda ake ƙara, Malam Ma'aruf, sai ya fahimci inda kurakuran suke, shi ne ya kuskure, ba alƙalan jihar Zamfara ba. Kana babu inda shari'ar musulunci ta mai ba daidai ba. Muna zaune, yana zaune, kuma ya fahimci kuma ya gamsu da haka. Bisa ga haka, mai girma Grand Kadi ya tabbatar da cewa a buɗe appeal, kuma tun da shi bai dai san shari'a ba, kana bai da bakin da zai iya kare kai ne, ko da alƙalin nan ɗan gidansu ne, ko baba ne, ko ƙanin baba ne, ga ƙa'idar shari'ar musulunci, komi gaskiyarka, idan ba ka iya faɗa ma kotu gaskiyarka, kotu ba za ta tabbatar ma da gaskiya ba ko kana da ita. Babu taimakon da alƙali ka iya ma illa bakinka zai taimake ka. Shi yasa waɗanda ba su da baki, ba san shari'a ba, suka ɗaukar lauya su kai a gaban kotu ya wakilce su. Bisa ga wannan, take an kira wani baristan cewa a shigar da appeal, a diba a gani, idan yana da gaskiya, yana da hujjoji cikakku, insha Allah hakkin shi zai tabbata hannu ne. Idan kuma babu gaskiya, babu cikakkun hujjoji, to babu yanzu wannan hakki ya koma hannun shi. Kuma mun gamsu da wannan bayani, mun yarda da shi, kuma za mu ci gaba da sa ido da bibiyar wannan shari'a tun daga nan har zuwa ƙarshen ta in Allah yarda. Kana matsayinmu na 'yan human right, mu muna goyon bayan gaskiya ne, ba goyon bayan ƙarya ba. Tsakanin mai ƙara da wanda ake ƙara, kowa yana da haƙƙi ga ofisinmu. Ba mu jingina gehen wanda ya kawo ƙara ko wanda ake ƙara ko mai koke zancewa. Amin. Ba mu jingina ko wani ɓangare, muna jingina kan gaskiya tsakaninmu da Allah, don mun san cewa dukkan mutumin da an ka ba wata kujera kowace iri ce, wallahi sai Allah ya tambaye shi yadda ya gudanar da ita. Kuma idan ya karkata bai yi adalci ba, ya sa zalunci ko son zuciya, zai tashi saman kujerar nan yana matsayin azzalumi ko kahiri ko fasiki, bangari ban musulmi ba, ya zanna sama wata kujera ya tashi a matsayin wanda Allah bai amince da shi ba. Bisa ga haka, muna ba su mutanen da shi Ma'aruf ya ba daidai ba, ko kuma suka ganin an yi ba daidai ba cikin wannan, muna ba su haƙuri ga duk wanda abun ya shafa, saboda Ma'aruf dai ajizi ne kuma bai san abun da ake ce ma shari'a ba, wanda ya koda malami ne makaranci shari'ar musulunci ko ko in ce zaman shari'a, teburin shari'a ba aikin shi ba ne. Ita kowa yana ƙarƙashin department ɗin shi. Bisa ga wannan shine abin da ya gudana a jihar Zamfara tsakaninmu da Allah. Kuma alƙalan jihar Zamfara da kuma san ma'aikatar shari'a ta jihar Zamfara da jami'an tsaro na jihar Zamfara gaba ɗaya ɗinsu, matsayinmu na human rights ƙungiya mai zaman kanta, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakaninmu da su ta aiki, ba ta wani abu ba. Duk inda an ka samu wata matsala, mu kira take, za a ba mu agaji na gauga, kuma abu in dai na gaskiya ne za a tabbatar da shi. Duk alƙalin da a Zamfara, muna alfahari da kotu ta akwai matsala, in mun ka kira ba sai mun tai ba, insha Allah za a bi ta. Kuma shi mai girma Grand Kadi ya ba mu assurance cewa dukkan wani alƙalin da muka ganin cewa ya yi ba daidai ba wajen shari'a ta yi, Mu kira shi kai tsaye, zai ba da umarni a koma daidai. To ba mu taɓa samun wannan matsala ba. Bisa ga haka muna godiya ma ma'aikatar shari'a ta jihar Zamfara da kuma ainihin jami'an tsaronmu na jihar Zamfara, abokan aiki, tun daga Hisba har zuwa Public Complaint Commission, har zuwa Civil Defense, har zuwa 'yan sanda. Su ma da ake ganin kamar cewa ba su da alaƙa, dukkan su muna da alaƙoƙi masu kyau, kuma suna ba mu gudunmawa da goyon baya. Muna godiya a gudunmawa da goyon baya da suke ba mu a jihar Zamfara. Kana tun da muke aiki babu wata matsala ta gagare mu a jihar Zamfara. Komi girmanta, komi nauyinta, in ta zo muna iya solve ta. Ba mu taɓa neman ɗauki ba na wata ƙasa ko jiha zuwa taimake mu. In akwai matsala ko za mu nemi ɗauki da kanmu, mu kira a zo a ba mu agaji, duk da mun san a shirye ake da jiran mu, mu ce ga matsala wadda za a zo a taimake mu. Muna godiya ga mutanen da suke kallon mu a faɗin jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗai da duniya baki ɗai da suke kallon shirye-shiryen mu, suna ba mu gudunmuwa da addu'o'i na musamman. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa mu dace kuma ya haɗa mu a aljannar Firdausi, don duk mai don Allah kuma Allah zai taimake shi. Assalamu alaikum.
To, suna na Jibril Ibrahim. Ni ne Chief Registrar na Shari'a Court of Appeal, Gusau, Zamfara State, a wato jihar Zamfara.
Allah shi taimake ka, kwana biyu akwai wani labari da mun ka fitar na akan wani bawan Allah, akan shari'a da ta gudana tsakani ne da wani bawan Allah, wanda bayyana cewa an anshe gida ne kuma har an kai shi gidan yari akan naira 7,000. Mun tattauna da shi yanzu, ko mun tattauna da shugaban a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Defenders da ke Gusau, wanda haka ne ya samu kayo tattaki a zuwa wannan ofishi naka domin ji daga ɓangaren ka, kasancewar an ce ma'aikatar da kuke jagoranta ta shiga cikin wannan lamari domin yin binciken da ya dace da kuma ƙila ganin ta shigo ciki domin a ƙara a rage abin da ya dace. Za mu zo so mu ji daga ɓangaren ku.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, jiya Laraba, Alhamis kai, 20 ga watan 9 ta wannan shekara 2023, Grand Kadi ya samu labarin abun da ke yaɗuwa a yanar gizo na shi Ma'aruf da bidiyon da aka yi cewa an anshe mashi gida, an yi shari'a a kotun City High Shari'a Court Gusau. Wannan yasa Grand Kadi ya neme su da shi shugaban hukumar right na human right na wannan jiha da kuma shi Ma'aruf da abin ya shafa, ya gayyato su a ofis ɗina, yana nan jiya har bayan magariba, da kuma su alƙalan da abin da ya shafa. Domin cikin bayanin shi za a ce alƙalai biyu sun taru. To kila wanda bai sai mamaki a ce an ce alƙalai biyu sun taru sun shari'a, kuma shari'a da a first instance, mataki na farko, ba appeal ba. To abin da ya faru bayan wannan, Grand Kadi ya samu ya kaɗu abu da baya akwai labarin za ka ɗauka ko kalle shi zai akwai tausayi da kuma an yi lalle abin da ba daidai ba. To amma daga ƙa'idar shari'a dama shi abin da shari'a ta da abu ya zo a bincika. Grand Kadi ya haɗa su da shi Ma'aruf da yan human right da duk alƙalan abin da ya shafa. Abin da ya faru, an ce ƙara ce shi Ibrahim Mai Gahuka ko ya shigar a City High Shari'a Court ta neman tabbatar da ciniki da suka yi da Ma'aruf akan gida. Kuma za ga bayani ana cewa 7,150 ne. Mun duba kwafin shari'a, Grand Kadi ya kasu, an ga kwafin shari'a yadda yake, an kira alƙalan, hukunci ne aka yi neman tabbatar da sulhi. Da yake mutane na iya hulɗa can waje, su zo kotu ta tabbatar da wannan sulhi amma ya zama kamar hukunci. Su suka hulɗoɗinsu ma. To sun yi wancan hulɗa, ila wani abu ya hulɗa sai ne ya zo ya nemi kotu a tabbatar da wannan sulhi. Daga lokacin da aka zo kotu, Ma'aruf kamar da yake ga rekod na shari'a ya musanta. Aka kawo shaidu, alƙali ya samu shaidu guda biyu, aka samu shaidu lallai tabbatar da wannan an yi sulhi. Kuma duk da Ma'aruf aka yi wannan shari'a kamar yadda rekod yake nunawa da kuma abin da alƙalan suka gabatar. Kan wannan alƙalin a wannan kotu na wancan lokaci da ya yi shari'a ya tabbatar da hukuncin ciniki tsakanin Ma'aruf da shi Ibrahim Mai Gahuka. To daga baya Ma'aruf kuma ana ba da dama appeal. Don ma duk kotu ta yi wata ba da wani umarni ko oda za ta ba dama appeal. Ma'aruf bai nuna bai ji daɗi ba, ya je appeal sai wani lokaci bayan kusan wata 3. Ya garzaya akwai kotun Upper Shari'a Court 2, Inda ta hanyar wani lauyan shi yana ce mishi Barista Surajo Garba Gusau, aka je aka shigar da appeal cewa bai san nema a faɗaɗa mai lokaci, abinda ake cewa extension of time. In aka yi appeal wannan kwana 30 ya wuce, to zai je ya nemi mutum huɗu dalili mai ƙarfi wanda ke nuna cewa ga abin da ya hana shi appeal, kamar bai lahiya ko yana wurin 'yan sanda ko ya yi tafiya ko bai san hukuncin ba da wasu dalilai. Za a auna shi ga ma'aunin skeli a gani dan abuga. To aka ce a kotun ya kasa tabbatarwa, daga baya ba zuwa da shi da lauyan shi. Kotun appeal ta kore wannan appeal din, dama shi a ka'ida kamar da tsarin shari'a ya tanada. Aka kore appeal dan mai roƙo da shi lauya ne ba su zuwa kotu. To tunda ko an kore appeal, shi wannan hukunci da kotun harko ta ita City Shari'a Court, ga ka'ida hukunci yana nan tsaye, sai wata kotu ta gaba da shi ta kau da shi. Da haka sai shi mai wanda ya yi koke kotun farko ya koma can wannan kotu. Alkali na biyu, lokacin shi alkalin da ya yi wannan shari'ar har ya tashi ya samu ci gaba zuwa Upper Shari'a Court judge, wato alkali na lardi mai sauraren appeal daga kotuna na ƙasa da shi. To alkalin da annan ya yi wannan hukunci ya aka nemi a zartar da shi. Ya hallara shi alkalin, ya hallara shi a Ma'aruf mai koke yanzu da kuma shi wanda ya kara a kotun farko. Aka karanta, ya ce ya san da hukunci amma dai shi bai yadda ba, zai ba da gida ba, bai ba da gida. Alƙalin ya ba shi dama, dukan mun ga shi a rubuce cikin kwafin shari'a, kuma an hallara su kuma gaban shi Ma'aruf aka yi. Ya ce to ya ba shi sati 2 ya taya kawo mukulli. Daga nan Ma'aruf bai sake dawowa ba. To da bayan sati 2 shine aka je aka kamo shi, aka dama aka zartar da wannan hukunci, tunda hukunci ne wanda aka yi da shaidu gabanin shi. Aka zartar da wannan hukunci cewa ya ba da wannan gida tunda kotu ta gamsu da cewa an yi wannan ciniki. To wannan shine korafin da Ma'aruf ya je ya yi. Kamar yadda faɗa, a ƙa'idar shari'ar musulunci ko a ƙa'idar shari'a ko wace, duk hukuncin da ba wata kotu ta gaba da shi ba ta kau da shi, wannan hukunci na nan. To a Grand Kadi ya saurare su, ya zauna shi Ma'aruf din ma kamar yadda ya faɗa gaban mu jiya, ban sani ba kila ko kun te ko kun tattauna da shi, kila za ku ji ya faɗi cewa lallai ya gano ya kurakure, ya ce a ruɗewa ne yana cikin abubuwa. Amma Grand Kadi ya mai alƙawari insha Allah za a shigar da appeal yanzu, ya faɗi dalilin da faɗaɗa mai duk ko yanzu lokaci ya wuce, sai ya za a faɗaɗa, za a shigar da roƙo motion kenan a faɗaɗa lokaci a saurari appeal ɗin shi dan a dubi gundale ita ce shi substantive case ɗin wancan da ƙaramar kotu ta yi a duba. Kuma insha Allah ina ba ku tabbaci mai girma Grand Kadi Dr. Dahiru Muhammad Gusau alƙawalin zai za a yi mashi adalci. To wannan shine abin da ake ciki a taƙaice.
Muna godiya.
To masha Allah.